To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kun dai je kuma kun ji, kun biyo masu na hankali, kun ji ra'ayoyin da muka zo muku da shi daga titi. Da fatan Allah ya sa mu dace baki ɗaya, kuma mu ne muku fatan alkhairi. Malam Yusuf, barkanmu da dawowa.
To Hajiya Salanke, barkanmu a da dawowa. To masu kallon mu, wato a yanzu haka muna tare da bakon mu. Wannan ko bakon ya yi tattaki ne tun daga birnin Zazzau, wato birnin Zaria, ya kawo mu wannan shiri namu, wannan gida mai albarka na Kaftan TV. Wato shugaba ne na wata ƙungiya wato da ake cewa Arewa Matters, wato tana mai da hankali kan al'amuran da suka shafi wato yankin arewa da kuma wato masu buƙata na musamman. Wannan kuma ba kowa ba ne illa wato Malam Jamil Abdullahi. Malam Jamil Abdullahi, muna maka barka da zuwa.
Yauwa, ina godiya.
Da fatan ka iso lafiya.
Alhamdulillah.
To duba da cewar ita wannan ƙungiya ta ku ta wato Arewa Matters ƙungiya ce wanda take fafutuka domin ganin ta kare muradun musamman al'umman arewa na abin da ya shafi zamantakewa da kuma wasu irin matsaloli da suke faruwa wato a cikin al'umma, na ko matsalan yara waɗanda aka ma fyaɗe, ko kuma wani abu na wanda wani na ji yana gani an danne mai haƙƙinsa, amma sakamakon bai da wani ƙarfin da muryar shi za ta je, kukan tsaya ku tsayu domin ganin cewar wato kun ji kun isar da muryar shi a gurin da ya dace, domin ganin wato an yi fafutuka an kwato masa haƙƙinsa da kuma sauran dai wasu abubuwa. Kai ne kuma shugaban ita wannan ƙungiya. A taƙaice dai, bai kamata in ci gaba da bayani ba, me wannan ƙungiya naku ta kunsa?
To alhamdulillahi, wato wannan ƙungiya tamu ƙungiya ce wacce ta ƙunshi fafutuka akan al'amuran yau da kullum, wato duk wani abu wanda ya shafi mutane masu rauni, masu ƙaramin ƙarfi, wanda ya zama cewa ba za su iya samun adalci ko kuma ba za su iya samun sauƙi da gwargwadon abin da suke da shi ba. So wannan ƙungiya tamu ta zama wato kamar uwa domin ta shige gaba ta ga cewa ta yi musu fafutukar da ba za su iya ba, a sama musu wannan adalcin da suke buƙata domin su ma su rayu kamar yadda kowa yake rayuwa.
A to duba da cewar ita wannan ƙungiya ta shekar ɗaya ne ko biyu ko ta ɗan jima da kafuwa?
Eh, alhamdulillahi, wannan ƙungiya yanzu shekarar ta 7 kenan muke ciki. Mun ƙirƙire ta shekarar 2017 a jihar Lagos, kuma farkon shekara muka ƙirƙire ta, January 1st. So kawo mai yanzu kaga muna cikin shekara ta 7 kenan idan an lissafa.
Na'am. To ita wannan ƙungiya da kaman yaya ta fara? Kai kaɗai ne ka fara ƙirƙiranta ko kun kai mutum biyu ko uku?
Eh, wato asali wannan ƙungiyar na ƙirƙire ta ne domin damuwa da halin da 'yan arewa suke ciki a kudanci. Misali, zaka ga wasu ba sa iya yin Turanci kuma ba sa iya yin Yarbanci misali. So sukan iya samun matsala wajen communication da kwastomomi, aƙalla har ya zama rigima irin haka. To sai na ƙirƙiri wuri wanda zan dinga koyar da Turanci kyauta wa ire-iren waɗannan mutanen. Da na buɗe wannan lesson ɗin na fara yi, to cikin wannan lesson ɗin ne na samu damar fahimta cewa ya kamata akwai abubuwa wanda suke 'yanci ne na ɗan ƙasa, doka ta baka dama a matsayinka na ɗan ƙasa, amma da yawan su ba su san 'yancinsu ba. To sai in je in shiga, yawanci misali a police station ne, nakan iya zuwa in je in tsaya musu in ce wannan ba za a biya beli ba, wannan sulhu za a yi, wannan kaza ya dace a yi. So ire-iren waɗannan abubuwan da na fara yi su ne suka bani damar tunanin cewa me zai hana in ƙirƙiri ƙungiya, tunda ina da Facebook platform da kuma Twitter kenan, X app, domin in samu damar taimakawa mutane ta wannan matsalolin da suke shiga. So daga nan sai na yi wannan ƙoƙari, shafi na na Facebook sai na mai da shi sunan ƙungiya, wato Arewa Life Matter. Sai na ci gaba da kawo abubuwa domin wayar da mutane kai. Ina ɗan ɗauko wani yanki na dokokin 'yan sanda, ina fassara shi da Hausa, ina posting.
Wato daga Turanci zuwa Hausa.
Yauwa, sai in fassara shi daga Turanci zuwa Hausa.
To Kana wayar ma da al'umma kai.
Yauwa, hakika. To sai in nuna musu cewa wannan beli ɗin kyauta ne, ba a biyan beli.
Matuƙar ka biya beli, wannan akwai Yawa, corruption kenan, shi muke cewa cin hanci da rashawa kai tsaye.
Kai ma ka taka wata doka.
To sai na dinga wannan ƙoƙarin, ina fassarawa zuwa Hausa, kuma ina koyar da ɗalibai na a aji, kuma ina cire musu tsoro cewa 'yan sanda abokanku ne, duk wanda kaga baya son ɗan sanda to mai laifi ne. So shi ne abin da dinga.
To yanzu Kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu mu dan ji hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai dora. To masu kallon mu, yanzu mu dan ji hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai dora.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku, mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗi.
To jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Malam Jamil, barkanmu da dawowa.
Masha Allah.
Eh, muna jin ka kaman kana bayani.
Na'am. So yanda na ci gaba da gudanar da wannan forum ɗin kenan ta hanyar wayar da kan mutanenmu, domin babban challenge ɗin da 'yan arewa ke fuskanta a kudanci shine alaƙar su da 'yan sanda, dalilin rashin Turanci, dalilin rashin Yarbanci. Kuma mafi yawa a yankin nan yaren Yarbanci ne ake amfani da shi. So wannan tunda ni ma bana jin Yarbanci, amma Turanci dai alhamdulillah shine yaren da aka fi amfani da shi a kuma yankin a matsayin universal. To sai na ƙoƙari nake koya musu wannan yaren da rubutu da karatu. Sai na ƙara gane cewa suna da matsala wajen kai kuɗaɗe banki, domin nan ma buƙatuwa ne yawanci na yin Turanci. So shi ma sai na dinga sa su suna anso receipt na bankuna, ina koya musu yadda ake cikewa, amount in word da sauransu. Duka haka na dinga yin.
Wato in word da kuma in number.
Yawa. So yadda na dinga gudanarwa kenan domin in tabbatar da cewa 'yan uwanmu 'yan arewa sun same shi da sauƙi a cikin al'amuransu na kasuwanci. So daga nan sai na ƙara ganin cewa akwai buƙatar in dinga bin shugabannin kasuwanni, mafi yawanci yankunan da ake samun matsalolin hayaniya da ɗan rikice-rikice na saɓani tsakanin wato yarukan biyu, da Hausawan da Yarbawa.
Yarbawa.
Yau wato sai na dinga bin su suma ina ba su shawarwari yanda hanyoyin da ya kamata a bi domin daƙile matsala tun tana matakin farko.
Misali kamar kasuwan Alaba.
Na'am.
Tana ɗaya daga cikin kasuwannin da yake Hausawa suke da wato rinjaye a wannan kasuwa.
Na'am.
Shin tun a wannan lokacin kana shiga wannan kasuwa don ka daidaita wasu matsaloli, ko kuma ƙungiyar ku tana shiga, kuma sannan yaya alakan ku ya kasance a lokacin da shugabannin wannan kasuwa?
Ya alhamdulillah, kaga kasuwar Alaba da Mai 12 da kasuwannin su Ileko da wasu ma a Ogun State, da irin su kasuwan Abbatuwa da ke Agege, da kasuwanni ma har da wanda suke na Ibo, irin su Trade Fair, irin su Iddo Underground Market, irin can Ladipo, duka yawanci ina shiga kuma ina tattaunawa da ƙungiyoyi na matasa wanda suke cikin kasuwannin, kuma da shugabanninsu da dama. Ina wayan musu da kai cewa duka wayannan 'yan sanda da hukumomi da kuka gani, mu suke wa aiki, dukanmu 'yan ƙasa. Saboda haka kar ku taɓa jin a ranku cewa akwai wani sashi na runduna da ba naku ba. Duk wani abu da ya faru, kada ku ɗauki doka a hannunku. Matakin inda ake gane mutumin da ke son zaman lafiya shine wanda ya fara kai wa hukuma ƙorafi, ya je ya ce ma 'yan sanda gashi.
To shine nake wayar da kansu cewa ku kai wa hukuma, in ba ku samu adalci ba, mu za mu taya ku. Akwai sarakunanmu, akwai masu unguwanninmu, su za su haɗu da masu unguwannin wa'yancan yarukan, misali bale bale da oba na Yarbawa, za su zama da su kuma za su ga yadda za a iya warware matsalar a mataki na ƙasa, a samu masalaha domin ci gaba da al'amuran yau da kullum. So wannan shi ne.
Duba da cewa matsayinka na wanda yake da irin wannan buƙata na musamman, kai jajirce ka zamto allo na kwaikwayo wadda zan ce ma matasa da wadda Allah ya yi su lafiyayyu, ya ka zamanto allon kwaikwayo.
Na'am. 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 Na'am.
Zan ƙara jinjina maka.
Ina godiya.
Muna fatan Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwa.
Amin.
Akwai ƙalubale a duk wani harka ko duk wani al'amari wadda ka shiga ciki ake yi.
Na'am.
Wani irin ƙalubale kake fuskanta? Duba da cewa wani zai ce ya za a yi wannan ya zo ya tsaya ne wannan, ko wani ya ce a'a kana yin abin da ba kai ba hukuma ba ne, ya aka yi da sauransu.
Eh.
Ta ya kake fuskantar irin wannan ƙalubale?
Wato hakika na sha fuskantar ire-iren wa'annan matsalolin kamar yadda kika yi magana, kuma na kalle shi a matsayin duk wanda ya zo yake tuhuma na cewa me yasa na zo nake yin ire-iren wa'annan ayyukan, ina fara kawo mishi wato sashi na dokokin ƙasa wanda ya bani dama a matsayin indigene cewa zan iya shiga kowace hukuma in buƙaci ta zo mai aiki tare da ita domin wanzar da zaman lafiya. Yana cikin tsarin dokar ƙasa cewa a bani dama in buƙaci ɗan sanda in je mai aiki tare da shi, in nuna mishi wasu abubuwa da ya kamata. Matuƙar abubuwan za su wanzar da zaman lafiya, ya zama ba zalunci ko tauye haƙƙin wani. So haka akwai buƙatar in ina buƙatar lauya ma zan iya zuwa in kira shi, zan iya ɗauko kuma civil defense, zan iya ɗauko duka rundunonin nan zan iya ɗauko su in yi aiki da su.
Duk wasu dai hukumomi dai.
Wato kullum ni ƙoƙarin da yake nuna wa mutane, na fito da wata sabuwar hanya ne wanda ba sai ka zama lauya, ɗan sanda ko soja ko makamancinsu sannan za ka iya tuhumar mai laifi ko kuma ka sa a yi daidai ko a sama wani adalci ba.
Sannan a samu wanzuwar lafiya ba.
No. Kawai abin da ake buƙata ka zama ɗan ƙasa na gari mai ilimi kuma mai adalci, ka tabbatar da cewa abin da za ka yi ba domin bakanta ma wani ɓangare ba ne ko ba domin kushe wani ba ne, kawai za ka yi ne domin a tabbatar da adalci ya wanzu. So
Duba da cewa su tari da yawa wannan abin da kake amfani da ita ana amfani da ilimi, da ilimi kake amfani.
na na
So tari da yawa idan Allah isa wani ya jarabce shi da irin wato lalura haka, za ka ga gaba ɗaya wasu iyayen ba sa ƙoƙari su kula da yaran ganin cewa sun samu ilimin nan saboda taimakon rayuwarsu da kuma kar su zamto cewa irin su kawai kamar ba a yi da su saboda Allah ya jarabce su da wani lalura.
lalura. Eh. Na
Wani irin ƙoƙari da huɓɓasa kuke yi domin ganin cewa waɗannan yara da suke tasowa koko waɗanda matasan ma sun yi ƙoƙari sun samu wannan ilimi a gwamnatance koko sai dai a ƙungiyoyi?
eh. To gaskiya na yi ƙoƙari ta fannoni daban-daban abin da ya shafi 'yan uwana masu wato naƙasa, tun daga lalurar ƙafa, hannu, ido da kuma wanda suke irin kurame. So abin da nake yi shine akwai wata gurguwa da na samu kuma na riski cewa marainiya ce kuma gurguwa. Kuma at the same time yarinyar mamatta ta ita ce take iya ɗaukar nauyin karatunta, take ɗaukar ɗawainiyan karatun da take yi.
Na'am. Mm.
So sai na ganta ba kayan makaranta a keke, an turo ta ta zo makarantar, ta tsaya tana ta kallon ɗalibai suna shigewa makaranta.
Mm.
Sai na kira ta nake tambayanta me yake faruwa biki shiga makaranta ba ke? Sai ta ce min mamatta ce nan take iya sabunta mata uniform ko siya mata littafi da ɗan abin da bata rasa ba domin kiyaye bara. Idan ta ɗan fito a kan kekenta zuwa makaranta kada ta roƙi kowa kuɗi, to maman za ta iya ɗan bata 100, ₦50.
Mm.
To kuma Allah ya yi wa maman rasuwa, kuma baban ba mazauni ba ne, direba ne, tafiye-tafiye yake yi.
Ayya. Mm.
So na ce yanzu to me ya faru biki shiga makaranta ba?
Allahu akbar.
Sai ta faɗa min cewa uniform ɗinta ne Ya riga ya tsufa, ya yayyage, ƙarshe har ya lalace kwata-kwata.
Mm.
Sai na ce to ba damuwa, na siya mata uniform, na ɗinka mata, kuma na gyara mata keken nata, na maida ita makaranta, kuma na buƙaci cewa duk lokacin da ake da wani buƙata na siyan wani abu a makarantar, a kira ni ga namba na, a madadin a neme a faɗa mata ita.
Mm. Eh, a sanar da kai. Mm. Mm.
Sannan kuma
Ita saboda a ta samu ingantaccen ilimi.
Mm.
To kai ta ina kake samun naka kuɗin?
yauwa, saboda ta samu ingantaccen ilimi. So wannan kuɗin ina amfani da Facebook ne.
Na'am.
Ina yin amfani da Facebook. Wani lokutan nakan iya sa hoton wanda yake da buƙatas.
Mm.
Wani lokacin kuma idan na duba saboda privacy da makamantan haka, ko yana iya taɓa mutunci, wasu idan suka ga an yi posting ana neman taimako sukan kalle shi a gazawa ko ƙasƙanci.
Mm. Eh. Eh.
So mu kuma a wajenmu mukan kalle shi da amfani da dama ne domin cimma buri na mataki na gaba.
Eh, na muradi.
Yauwa, so nakan ƙi sa hoton wasu da dama.
Mm. Mm.
Sai in yi rubutu kawai in ce mutane su taimaka wajen haɗa wannan abu domin a kuma yauwa, domin a tallafa.
A tallafa.
To kuma ba laifi, mutanenmu suna ƙoƙari bakin gwargwado.
Na'am, wato a kwanaki an sami wani abu da ya faru wato a ƙaramar hukumar ta Sabon Garin Zaria na abin da ya shafi rahoto da ya bayyana cewa wata yarinya 'yar shekara 12 wasu ƙarti ya kai ga sun mata wato fyaɗe.
Na'am. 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 Na'am.
Sai aka kalli ita wannan ƙungiya taka ta Arewa Matters ta jagoranci bin kadin wannan abu da ya faru.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yaya asalin labarin nan yake?
Eh, wato abin da ya faru a ranar Juma'a ne, ina zaune sai wani bawan Allah ya zo ya same ni, ya ce min da Allah in zo yana neman taimako na. Sai na tuntuɓe shi cewa me yake faruwa, na koma gefe da shi inda ya karanta min cewa wasu mutane biyu ne da mai shekara 37 da mai shekara 27 suka yi wa 'yarsa fyaɗe, 'yar shekara 12, kuma ɗaya ya faɗa da bakin shi cewa ya yi mata fyaɗe sau biyu.
Ba ma so ɗaya ba.
Eh, ya yi mata ranar Laraba, ranar Alhamis ba a gane ba a gida, kuma ya mata barazanar cewa idan ta faɗa zai kashe ta.
Na'am, ita kuma jin tsoron wannan abu.
Eh, ita kuma jin tsoron wannan abun bata faɗa ba, sai ya zama ma ba ta da lafiya ranar Alhamis, bata iya zuwa inda take kai tallan taliyan ba domin ya ganta.
Mm.
Sai ranar Juma'a ta dawo, ta ɗan samu sauƙin jikinta, sai ta dawo tallan.
Mm.
So da ta zo tallan kuma ranar Juma'a, nan ne shi ya gayyato wani abokinsa wanda suke abokan tafiya ne a cikin irin wannan harƙalla ta lalata yara ƙanana. Tunda ka san fyaɗe baya yiwuwa a ce ranar farko da aka fara yi wa yarinya ita ce aka kama mutum.
Mm. Mm.
Yawanci zaka ga sun daɗe suna lalata yara, kuma shi fyaɗe ɗin nan zaka ga cewa sai wanda ya jima yana yi ne ake kamawa.
Mm. Eh, na'am.
Yauwa, to sai ya gayyato wannan abokin nashi, suka ƙara tare yarinyar ranar Juma'a, suka yi amfani da lokaci irin gaɓar da mutane sun tafi masallaci yawanci.
Na'am, wato kafa ta ɗan yi sauƙi, ta ɗan ɗauke.
Yauwa, yauwa, to sai suka tare ta a nan wurin, suka ƙara cire ma yarinyar kaya, kuma suke shi ya fara yi mata fyaɗen na biyu.
Mm.
Da ya mata na biyu, sannan kuma abokin da ya gayyato ya zo yana mata.
Kaga a karo uku, so uku kenan.
A karo na uku. Eh, to wannan yana cikin yi ne sai Allah ya kawo wasu mutane wanda suke vigilante a yankin suka farmake su, kuma aka kama na farkon, na biyun ya gudu har bakin hanya, suka mishi ihu ɓarawo, sai mutane suka riƙe shi.
Mm. Mm.
Daga nan sai aka gurfanar da su a police station na kasuwar Sabon Gari, kasuwar mata kenan.
Mm. Na'am, to duba da cewar bayan da aka kama su suka bayyana a gurin 'yan sanda.
Na, na.
Daga nan ne ko kuma ƙungiyar ku ta shigo domin fafutuka akan ganin cewar an ƙwato ma ita wannan yarinya haƙƙi, ko kuwa abin yake?
E, bayan an gurfanar da su da kwana ɗaya, so kaga baban yarinyar ya kai yarinyar police clinic, wanda nan ne ake ansar sakamakonsu na duba abin da ya shafi fyaɗe.
Mm.
Tunda wuri biyu ne daman a Zaria, ko can ƙofar doka a ƙofar Gayan Salama Center kenan, ko kuma police clinic da yake nan Sabon Gari a railway quarters.
Mm. Mm.
So sai aka kai ta railway quarters inda baban ya biya kuɗi a naira 25,000.
Mahaifinta kenan.
Eh, aka Aka mata gwaji na lafiya kuma aka bata magani, aka tabbatar da cewa ba ta da HIV, ba ta da wasu cututtuka wanda suke sexual transmission diseases, ba ta da su. To sai aka ba su wannan sakamakon, suka taho da shi police station. So washe gari ne baban ya lura cewa mutane sun zo, yana cikin wannan tashin hankalin, kuma suna ƙoƙarin neman belin wa'annan mutanen da suka yi laifi a wurin 'yan sanda. Suna ta bin hanyoyi, suna kiran wayoyi cewa za su iya biyan ko nawa ne a sake su. To daga nan ne hankalin shi ya tashi, ya ga cewa fa ba shi da mafita, bari ya nemi tallafin wannan ƙungiya tamu ta Arewa Life Matter. So inda ya same ni, bayan ya same ni, ni kuma washe gari sai na ɗauki lauya, muka je wurin, muka duba kes ɗin. Daga nan lauya na sai ya gayyato wasu lauyoyi guda biyu mata wanda ya saka su a ciki, ya ce za su taimaka wajen kishi na abin da ya shafi mace.
An taɓa 'yar uwarsu mace.
Yauwa. To daga nan ne sai muka na ɗauki mota, na biya kuɗi, aka kwashe mu da masu laifin guda biyu, da baban da yarinyar da 'yan sanda guda biyu, inda kai tsaye shugaban police station ɗin, wato DPO kenan, muna godiya da karamcin da ya mana, bai yi wata wata ba ya saka hannu a cikin takardar transfer, kuma ya ba mu duka document ɗin da muke buƙata cewa mu tafi da su can Kaduna State CID. So nan kai tsaye kawai muka tafi da su State CID, inda muka je muka gurfanar da su a gaban ofishin mataimakin kwamishina na 'yan sanda na jihar Kaduna. So bayan mun kai su, daga nan sai aka tura mu ofisoshi, muka bi matakan da doka ta tanadar domin a ciccike wasu takardu, a ƙara yin gwaji, a tabbatar da cewa abin da muka zo da shi gaskiya ne. So bayan an gama wannan gwaje-gwaje, an sa hannu duka a document ɗinmu, an tattara su an aje su, kuma aka kai su gidan prison ɗin Kaduna kenan, inda za a aje su su saurari kiran kotu.
Eh, gidan gyaran hali kenan.
Na'am, eh.
Lallai kam sun shiga tsaka mai wuya, kuma iyaye ya kamata su riƙa sa ido ƙwarai da gaske akan 'ya'yansu, musamman ma mata. Shi yasa ake ta maganar wannan tallan, har gwara a ce mahaifiya ta yi sana'an a cikin gida, ana ringa zuwa ana saya. Allah dai ya ƙara taimako kuma ya tsire.
To bayan nan da aka kai su gidan gyaran hali, sai mu yi ba shin kuma kun koma gefe guda ne kun rabu da su, koko daga nan ina Arewa Mata ta dosa?
A'a, wato mun ci gaba da bibiya da kuma bincike akan kes ɗin. So abin da ya faru, wa'annan lauyoyi da na ɗauka, sai na fahimci cewa bayan mun dawo Kaduna tare da su washe gari, saboda tunda muka tafi ka gani zan biya ɗawainiyar abincinsu, shansu da sauransu. So kuma bayan mun dawo sai na fahimci cewa sun je suna ƙoƙarin yin yarjejeniya domin a kashe kes ɗin tare da baban yarinyan. Suna ƙoƙarin wai sai sun ja ra'ayin shi cewa ya yi haƙuri, kes yana hannun shi, ai mu ƙungiya ne kawai, ba mu da wani ƙarfi a
To amma su lauyan farko waye gayyato su?
Ni ne nan na gayyato su.
A'a, dama kai a wani lokaci ne ka fara amfani da su?
Wato su wayannan lauyoyin a wannan lokacin ne na fara amfani da su. Ina da lauya na mai zaman kanshi wanda yake yana garin Kaduna ne. So kaga abu ya faru a Zaria, tun da transfer zan yi na kes, ina buƙatar lauya domin a ɗauki kes ɗin daga nan a kai shi Kaduna.
Daga Zaria a kai shi Kaduna.
In ya so in an shiga kotu na saka asalin lauya na a kai domin ya kula min da kes ɗin.
Na'am, to waye ya gaya ma cewar ga halin da ake ciki, ko lauyan ne ɗaya daga ciki ya gaya ma cewar ana tattauna tsakaninsu da mahaifin yarinyan, ko kuwa abin yake?
Abin da ya faru, bayan mun dawo Kaduna sun ce min akwai buƙatar su je su yi magana da mahaifiyar yarinyar, su gargaɗe ta, domin mahaifin ya yi fushi sosai cewa shi wannan matan za ta iya rasa aurenta a dalilin wannan abin, domin shi bai san cewa ana yi wa wannan yarinyar taliya ta je ta yi talla ba.
Shi bai sani ba.
Baban, eh.
To ba gida ɗaya suke kwana ba?
Gida ɗaya suke kwana, amma a makota, a gidan makota ake zuwa ana dafa abincin. In aka dafa na siyarwa, sai yarinyan a tura ta ta je ta ɗauka, sai ta tafi inda take zuwa.
To amma su da dama za ga zamantakewan da ake, in ka ga uwa tana ma yarinya talla, tana ɗora mata kayan talla, sun fi danganta abin da cewar gazawa ne ga uba.
Shin abin haka yake koko?
Gaskiya a wannan abun shi ba gazawa ba ne, domin mutumin ba mazauni ba ne, yana sana'a ne a kasuwar Mai 12 da ke Lagos. To kaga ɗan hutun da zai iya zuwa gida ya yi kwana 30, kwana 40, ba lallai ba ne ya iya fahimtar ana siyar da wannan abun tunda a makota ake dafawa.
Eh, haka.
Dabaran da aka yi kenan.
Na'am, to misali muka koma wancan gaban, sai lauyoyi suka buƙaci su zauna da mahaifin yarinya.
Na'am. Eh, sai lauyoyin suka buƙaci cewa za su yi zama da mahaifiyar yarinyar domin su ƙara ba ta shawarwari, kuma shi baban za su ba shi haƙuri. Abinda ni suka sanar da ni kenan. Sai ni ce to in dai wannan ne, ba laifi ba ne idan kun yi zama da su, ni zan iya umarnin haka domin abu ne mai kyau a matakin da muke ciki, wanda shi ne musabbabin da ya haifar da wannan matsala.
Na'am.
So bayan na musu izini, sai na kira mataimakina wanda yake ɗan yankin ne, sai na tura shi na ce ya je ya ga yanda ya mun monitoring yanda za a yi wannan zama. So bayan sun je, sai ya same su suna shawartar baban cewa ka yi haƙuri a yi zama da su, su yaran nan bayan sati 2 a iya sako su in sun sha wahala. Su kuma wa'annan za mu matse su, ko nawa ne za su biya abin da aka kashe duka, kuma su ma ƙungiyar nan za a mayar musu da abin da suka kashe na ɗawainiyar mota da abinci da suka biya da sauransu. Idan aka biya su wannan, to kai ma za ka samu wani abu a hannunka daga cikin wannan kuɗin, sai ya zama cewa wannan yarinyar za ka kula da ita yadda ya kamata a ko da wata buƙata ta taso nan gaba.
Na'am. Eh.
So suna cikin bashi wannan shawarwarin, tabbas sun ribaci ra'ayin shi sosai, kuma hankalin shi ya kwanta da wannan magana.
Tayi da suka mai.
Eh, tayin da suka mishi, domin magana ake yi ta kuɗaɗe masu yawa. So sai suka zagaye suka samu wancan 'yan uwan na wanda suka aikata laifi, kuma suka buƙaci cewa su haɗa kuɗi da sauri, kuɗi masu nauyi za su iya warware wannan matsala. To inda suka shiga sai da kadarori da sauransu aka yi ta shiri domin a gudanar da wannan abu.
Na'am.
A idon su suna mana kallon cewa mu ƙungiya ne kawai, babu wani abin da za mu iya yi akan wannan abu.
Eh, akan wannan abu.
Eh,
Eh, suna muku kuma kallon ku yara ne, ba wani mataki za ku iya ɗauka.
eh, na'am. So bayan haka washe gari sai na buƙaci yin zama da baban yarinya, wanda ya nuna min cewa yana son zai koma wurin sana'ar shi, amma matsalan shi da kes ɗin nan guda ɗaya ne, shi fa bai son ya dinga baro kudu yana dawowa domin zaman kotu.
Na'am. Ma'ana yana so kawai a taƙaita ta a yanke.
Eh, sai na ce mishi to yanzu me kake nufi, me kake buƙata?
Eh.
Sai ce min in har sai ya dinga baro wurin sana'a shi ya dawo nan, to shi gwanda ya ce ya yafi. Idan kuma mu zai ban mana ya tattara ya ban mana, za mu iya ci gaba da komai. In an ce ina baban yarinya, mu za mu je a madadin baban yarinya.
Eh.
To shi ya yadda.
Na'am.
Sai na ce mishi to a idon doka ba za mu iya zama baban yarinya ba, amma za mu iya zama tunda mu wakilai ne na al'umma, community surveyor ne, muna sa ido akan duk wani abu, za mu iya zama wakilai ga wannan yarinya a matsayinta na damuwa da take ciki. Sai ya ce mana to shi matsayin shi kenan.
Na'am.
Sai na faɗa mishi cewa ina ganin idan har aka ce an yafe wa'annan mutanen, so ba wai ita kaɗai wannan yarinyar ba, ita wannan an riga an mata, ina da yaƙinin da wuya a ƙara mata inda ita ce. To amma fa akwai wasu 'ya'yan da suna nan su ma ba yauwa, yauwa, wa'yanda ya kamata a ce su ma an taimaka musu, an hukunta wa'yannan domin kiyaye zaman lafiyansu.
Wanda ya kamata a ce an yi garkuwa, an yi rigakafi domin 'yan baya.
So nan fa muka yi ta yi da shi, da ƙyar dai ya yadda.
Na'am.
To bayan ya yadda ya tafi Lagos washe gari inda yake neman abincinsa. Ni kuma daga nan sai na duba na ga cewa su kuma lauyoyin nan tare da wa'yancan 'yan uwan suna nan suna ta shiri, har suna faɗa wa mutanen gari ma cewa an riga an gama kes, nan da sati 2 za su dawo.
Na'am.
To ni kuma sai na tafi Nagarta Rediyo, akwai abokina a wurin, sai na je na watsa. Kuma daman duk wannan abun da ake yi domin kiyaye mutuncin yarinyar nan da privacy nata, ban saka wannan magana ko a rubuce a Facebook ba.
Na'am.
So da na ga an zo wannan gaɓar, sai ya ga cewa ina buƙatar a audience, mutane su kawo min ɗauki.
Ɗauki, eh, ta ɓangarori mabambanta.
Yau to eh, to daga nan sai na fara watsa wa duniya a Facebook tare da duka members ɗina, na official write up a kai.
Ba tare da hoto ba, sai mu sa hotonmu na ƙungiya. Muka yi ta watsawa, kuma na je Nagarta Rediyo, na shiga shirin Kukana, na shelanta wa duniya. So daga nan na sa abokaina 'yan jarida daga kudanci, daga nan arewaci, suka yi ta kiran wannan IPO ɗin da ke kula da case ɗin a Kaduna. Na ba su namban wayan shi, suka yi ta kiran shi, suna nuna mai cewa al'umma fa suna bibiyan wannan case ɗin, ya ake ciki, yaushe za a yanke hukunci, yaushe za ka kai su kotu.
Hali ake ciki, yaushe za a yanke hukunci,
To wannan abun ma ya taimaka ƙwarai da gaske, domin hankalin shi ya tashi, ya ga cewa ashe mutane da yawa sun san da wannan case ɗin.
To Malam Jamilu Abdullahi, duk da ka kwararo bayani ta inda aka fara da kuma inda ake, a taƙaice, duk da muna ganin lokaci na nuna mana yana hararen mu.
Na'am.
Shin wannan kes yanzu su sun yi nasara an sake su, ko har yanzu suna nan a hannun hukuma?
Har yanzu suna nan a hannun hukuma, kuma an miƙa su gaban kotu. Kotu ta yi first hearing a kai, an saurara duka wannan ƙorafi da muka kai da kuka na wannan yarinya, kuma muna sa rai insha Allah sabon wata mai kamawa a cikinsa za a yanke hukunci.
To duk da wannan gwagwarmaya da kuke, a ƙarshe kana da wani kira ga gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha, musamman akan wannan tafiya naku?
Na'am, eh, gaskiya ina da kira. Wato kirana shine muna neman a taimaka mana, wato a shiga cikin al'amuranmu, saboda muna da challenges da yawa a kai a kanmu. Ma'ana akwai buƙatar, kaga na farko yanzu ba mu da office, manage muke yi da office ɗin wani bawan Allah. A ciki muke manage, na muke gudanar da abubuwanmu. To muna son mu kama office, na ɗaya kenan. Na biyu, kuɗaɗen shigowa sun mana ƙarancin gaske, inda mun nemi kamfanoni mu ɗan yi zama da su wanda suke iya yankinmu, ba mu sami yin zama da humanitarian officers ɗinsu ba, sai kamfani ɗaya ne kawai, kamfanin Sanyagon. Su ne nan muka yi zama da humanitarian officer ɗinsu, kuma suna ba mu gudunmawa sosai, suna ƙoƙari. Sannan kuma sai akwai wa'annan mata daga Saudi Arabia, su ma suna mana ƙoƙari ke sosan gaske, irin su yar uwa Khadija Lukoro. Gaskiya jajirtacciya ce, tana mana ƙoƙarin gaske abin da ya shafi financial wato Eh, sosai.
Wani tallafi na kuɗi. Na'am, to Malam Jamilu Abdullahi, muna godiya da wannan gudunmawa da ka zo ka ba mu a wannan shirin. Da fatan nan gaba in muka ƙara kwankwasa ƙofa za a ƙara buɗe. To da fatan za ku koma gida lafiya.
Insha Allah.
Hajiya Salanke, sai a kai mu wato zagaye na biyu, mu ɗan je mu sarara, sai kuma dawo sharhin jaridu.
To masu kallon mu, kun dai je da tattaunawa mu ya kasance tare da Malam Jamilu. Muna fatan Allah mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya samu ɗauki wasu darussuka a dangane da abin da ya shafi haka. Bari mu ɗan ji mu ɗan shakata. Idan muka dawo, za mu dawo ne a cikin sharhin jaridu insha Allah. Ku kasance tare da mu masu kallon mu.